Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga labaran duniya wanda ni Amira Salisu zan karanto. A labaran duniya, girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 51,000 a Turkiya da Siriya. Amurka ta jagoranci atisayen soji a ƙasashen Afirka. DPO da sauran jami'an 'yan sanda sun rasa ransu a Zamfara. Hukumar zaɓe za ta magance kurakuran na'urar BVAS. Akalla mutane 51,000 suka rasa rayukansu a sabili da girgizar ƙasa mai ƙarfi a ƙasar Turkiya da Siriya. A lokacin da girgizar ƙasar ke cika wata ɗaya da fara faruwa, hukumomin ƙasar suka bayyana adadin mutanen da suka rasa rayukansu a ƙasashen guda biyu da lamarin ya shafa. Rahoton da hukumomin suka wallafa ya bayyana cewa mutane 1,008 suka jikkata tare da miliyoyi suka rasa muhallinsu a ƙasashen guda biyu. Gwamnatin ƙasar Turkiya ta bayyana cewa yanzu haka an tantance gidaje 1,703 da suka rushe, inda mutane sama da miliyan 1.9 suka zaune a gurare na wucin gadi. Shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah El-Sisi ya yi wa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu alwashin ci gaba da bashi goyon baya domin inganta alaƙa a tsakanin ƙasashen biyu. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasar ta fitar, inda Mr. El-Sisi ya yi tsokaci akan zaɓukan ƙasar da aka gudanar. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaban ƙasar na miƙa saƙon taya murna ga al'umma da gwamnatin Najeriya bayan kammala zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, wanda ya nuna irin ci gaban da Najeriya ta samu a fannin demokuraɗiyya. El-Sisi ya kuma bayyana cewa a shirye yake da ya yi aiki da sabon shugaban ƙasar domin inganta alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu tare da al'ummomi da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Idan dai ba a manta ba, ƙasashen biyu na da kyakkyawar dangantaka tun a shekarar 1961, lokacin da aka samar da dangantakar diflomasiya tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Amurka ta jagoranci atisayen soji na kwana 15 a ƙasashen Ghana da Kwadebuwa. Sayan wanda ake wa lakabi da Flintlock 2023, an fara shi ne a ranar 1 ga watan Maris, ya ƙunshi sojoji 1,300 daga ƙasashe guda 30 na duniya. Shirya atisayen na da nufin ƙarfafawa ƙasashen duniya gwiwa wajen yaƙar ƙungiyoyin ta'addanci tare da haɗin gwiwa akan iyakokin ƙasashe. Rahoton ya bayyana cewa tun a shekarar 2005 Amurka take jagorantar atisayen sojin a yankin yammacin Afirka a kowane shekara. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Murtaniya ta bayyana wasu masu ikirarin jihadi sun gudu daga gidan kaso na babban birnin ƙasar. Rahoton ya bayyana cewa lamarin ya faru a cikin dare, a lokacin da aka yi musayar wuta da waɗanda suka tsere, inda hakan ya yi sanadiyar mutuwar masu tsaron gidan kason guda biyu. Bayan faruwar lamarin, hukumomin sun tsananta tsaro a gidan kaso tare da ƙaddamar da farautar waɗanda suka tsere. Ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta buƙaci al'ummar ƙasar da suka yi duk wani bayanai da zai taimaka wajen kamo fursunonin da suka tsere. Yanzu kuma sai labarin gida Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta sha alwashin magance kurakuran da aka samu ga na'urar BVAS a zaɓe mai zuwa. Shugaban hukumar Farfesa Muhammad Yakubu ya bayyana haka a lokacin wata ganawa da kwamishinonin hukumar da ke faɗin ƙasar nan. Muhammad Yakubu ya bayyana cewa an samu kurakurai ga na'urar BVAS a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a wasu rumfunonin zaɓe da ke faɗin ƙasar nan. Farfesa Muhammad Yakubu ya sha alwashin magance dukkanin matsaloli da aka fuskanta a zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun jiha mai zuwa. Gwamnatin tarayya ta kashe naira biliyan 35.5 akan bullo da shirye-shiryen bunƙasa rayuwar al'umma. Ministar jin ƙai da ba da tallafi na musamman Hajiya Sadiya Umar Faruk ta bayyana haka A lokacin da take ganawa da waɗanda suka amfana da shirye-shiryen a jihar Taraba. Ministan, wacce ta samu wakilcin shugaban shirin na jihar, Mr. Beatrice, inda ya bayyana cewa akalla sama da mutum biliyan 100 hukumar ta bunƙasa rayuwarsu ta hanyar shirye-shirye da suka hada da matasa maza da mata ta hanyar shirye-shirye irin su N-Power da CCT da JIB, gami da shirin ciyar da yara 'yan makaranta. Sakataren shirin ciyar da yara 'yan makaranta na jihar, Alhaji Idris Goje, ya bayyana cewa shirin ya taimaka sosai wurin magance talauci a ƙasar nan, inda ya ƙara da cewa ya kuma yi amfani a jihar ta Taraba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kai hari a hedikwatar 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara, wanda ya yi sanadiyar mutuwar shugaban 'yan sanda na ƙaramar hukumar da wasu jami'ai guda biyu. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar. Takardar ta bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga garin ɗauke da manyan makamai, inda suka fara harbin kan mai uwa da wabi, wanda ya yi sanadiyar mutuwar DPO da jami'an hukumar guda biyu a ƙoƙarinsu na kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa iyalan DPO da ya rasa ransa mai suna SP Kazim Abdulrahim da kuma sauran jami'an da lamarin ya ratsa da su. Haka zalika, sanarwar ta kuma sha alwashin cewa hukumar na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sanda a jihar Bauchi ta bayyana cewa jami'anta sun samu nasarar hallaka wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane a wasu sassan jihar. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ya fitar, SP Ahmad Wakili. Sanarwar ta bayyana waɗanda ake zargin an samu nasarar hallaka su a garin Rafin Gora da ke ƙaramar hukumar Ningi a lokacin kuɓutar da wani mutum da ake zargi sun yi garkuwa da shi. Sanarwar da SP Wakil ya fitar ta ƙara da cewa an samu nasarar harbe waɗanda ake zargin da garkuwa da mutane a lokacin da suke ƙoƙarin guduwa daga jami'an hukumar. Iftila'in gobara ya lalata wasu ƙauyuka guda uku a jihar Jigawa. Ƙauyukan guda uku da suka hada da Malamawa da Karangiya da kuma ƙauyen Kwaleji da ke ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar ta Jigawa. Rahoton ya bayyana gobarar ta ƙona gidajen ƙauyukan guda uku tare da abinci da sauran dukiyoyi. Wasu daga cikin al'ummar ƙauyukan da suka shaida lamarin sun bayyana cewa gobarar ta fara daga ƙauyen farko, wanda ta ci gaba da yaɗuwa a sauran ƙauyukan. Har dai bayan kammala wannan rahoto ba a samu hasarar rayuka ba a sabili da lamarin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na duniya. Sai dai kafin mai ban kwana, sai na karanto muku kaɗan daga cikin muhimman kanin labaran. Girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar mutane 51,000 a ƙasar Turkiya da Siriya. Amurka ta jagoranci atisayen soji na ƙasashen Afirka. DPO da sauran jami'ai biyu sun rasa rayukansu a jihar Zamfara. Hukumar zaɓen ƙasar nan za ta magance kurakuran na'urar BVAS. Ni Amira Salisu nake cewa mu zama lafiya.